Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nadamar da na yi. Kashi na 13. Wanda marubuciya Fatima Isa Mrs. Umar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bayan wata ɗaya Fatima ta ci gaba da ganin al'adarta, tsakaninta da Musaddiq kan soyayya ba a cewa komai, domin kuwa a kullum soyayyarsu ƙara ƙaruwa take. Faruk kuwa duk wanda ya gan shi ya san akwai abin da ke damun shi, duk ya biya rami ya fice, kai ka ce ba Faruk ɗin da jama'a suka sani ba. Lamarinsa tun yana damun jama'a, har yanzu ta kai an saka masa ido. Har yau bai je ya samu Dad akan maganar Hafsat ba, shi ma Dad bai sake yi mishi ita ba. Duk wata hanya da Hafsat za ta bi don ta shawo kan Faruk ta yi amma a banza. Bayan wasu watanni 4, yau Fatima ta cika wata 4 daidai da rabuwarsu da Faruk, ta gama iddarta har da wasu kwanaki a kai. Dad ya sa aka kira ta, shi yasa take zaune a gaban shi, ta durƙusar da kanta a ƙasa. A hankali ya kira sunanta Fatima, ta ce na'am Dad. Ɗago kanki ki kalle ni don wannan maganar ba ta wasa ba ce. Kai Fatima ta ɗaga ta kalle shi, amma duk da haka ba sa da ido ba. Fatima, kin san dalilin da ya sa na kira ki? Ta ce a'a Dad, ta faɗa. Ya ce to shi kenan, dama na san baki san dalilin kiran ba, to amma yanzu zan faɗa miki. Tsayawa ya ɗan numfasa kafin ya ce, to Fatima, yau ma ga ni zaune da ke a karo na biyu, kamar yadda na zauna da ke a farkon maganar aurenki da Faruk, yau ma ka gani da ke. Shin kina da wani wanda kike so? Jikin Fatima ne sanyi da sauri ta rantsa idanunta, ƙirjinta ne ya fara dukan uku uku. Da ke nake Fatima, kin yi shiru. Akwai Dad, ta faɗa da sauri. To waye shi? Dad, wancan ne dai na farko, Musaddiq. Dakata, ba sai kin ida ba. Dad ya katse ta da sauri. Fatima kenan, har yanzu dai baki da takamaiman mai son ki. Don haka a karo na biyu zan ƙara zaɓa miki miji, ko kina da magana ne? Kai Fatima ta girgiza don hawayenta wannan karan sun sako har fuskarta, daurewa take don ta samu ta danna zuciyarta. Fatima, da farko na zaɓa miki miji mai nagarta amma kika ƙi zama da shi. Dalilin haka yasa na yi fushi da ke, amma sai daga baya na yafe miki Fatima. Wannan auren da zaki ina so ya zama shine na ƙarshe a rayuwarki, in dai har ni ne na haife ki. Don haka har yanzu kina nan akan bakanki na bijirewa magana ta? Kai ta girgiza cikin sanyin murya ta ce, a'a Dad, na amince, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Anya Fatima, maganar nan har cikin zuciyarki take? Dad, har a zuci na yi ta. Murmushi Daddy ya ce to Allah na gode maka Fatima, Allah ya miki albarka. Don haka wannan lokacin ba na son ko kwana 3 a ƙara daga gobe idan Allah ya kai mu. Za a ɗaura miki aure ga wanda na zaɓa miki. Ta ce to amma Dad, waye shi? Kada ki damu, za ki san shi, ki yi haƙuri kin ji ko Fatima. Wallahi ba wai bana so ki auri wanda yake so ba ne. Na fi kowa son ki kasance cikin farin ciki na har abada Fatima. Zaɓin ki ne kawai bai yi min ba dan ban amince da nagartar shi ba. Ina so ‘yata ta auri mutum mai nagarta. Wallahi Fatima, ko yanzu kika kawo min wani ba wannan yaron ba, in dai har na amince da nagartar shi, zan baki shi ki aura Fatima. Dan Allah ki yi haƙuri ki zauna da wannan zaɓin nawa. Na ji daɗin insha Allahu ba za a samu matsala ta wajena ba. Ya ce to shi kenan. Kina da buƙatar wani abu kafin goben? Dan ba na son taron matan nan, shi yasa ko mahaifiyarki ban faɗa mata gobe za a ɗaura ba. Don haka idan kina da buƙatar wani abu kawai ki gaya min. Kai ta girgiza alamar babu komai. To shi kenan, Allah ya miki albarka, tashi ki koma ɗakinki. A hankali Fatima ta tashi jiki a sanyaye. Ado da kallo da ya bi ta da shi cike da jin son ‘yar tashi na ƙara shiga zuciyar shi. Wayar shi ya duba ya ɗauko lambar Faruk ya yi dialing, ba wani ɓata lokaci Faruk ya ɗauka.
Domin kuwa in dai kiran Dad ne, Faruk baya jinkirin ɗauka. Dad ya ce, Faruk, kana tare da abokinka Bilal ne? Ya ce, a'a Dad, me ya faru? Ya ce, ba komai, ina so ka faɗa mishi. Gobe idan Allah ya kai mu za a ɗaura mishi aure da Fatima. Ya ce, Dad, me ka ce? Faruk ya faɗa da ƙarfi don maganar Dad sai da ya ji ta dakar masa zuciya. Ya ce, abin da ka ji na faɗa, ba kai ba ne ka zo min da maganar aurenta da Bilal. Ya ce, ni ne Dad. Ya faɗa cikin sanyin murya yana ƙoƙarin daidaita kanshi. Ya ce, to ka gaya mai gobe insha Allahu. Don ina so na yi wata tafiya ce da gaggawa. Shi yasa saboda kowace rana tafiyar na iya kama ni, don haka ba na son ɓata lokaci, idan ka samu ganin shi yanzu ku zo, ina son ganin ku. Ok Dad, zan faɗa mishi, mun gode. Allah ya ƙara girma. Amin. Dad ya kashe wayar. Shikenan Fatima, yanzu na rasa ki har abada. Oh ya Rabbi, ya zan yi da rayuwata? Wallahi ina son ki Fatima. Yanzu ina ji ina gani na dinga ganin ki a gidan abokina. To ai gara tana gidan abokin naka akan tana gidan wannan ɗan iskan makahon. Wata zuciyar ta faɗa mishi. Ido ya lumshe yana mai jin wani irin kishinta. Fatima tana fita daga ɗakin Dad, ɗakin Mom ta nufa da gudu, tana zuwa ta faɗa jikin Mom tana kuka. Mom da hankalinta baki ɗaya ya tafi kan kallon tashar Arewa 24 da sauri ta furta, ke lafiya, ke da wa kuma? Ta ce, Mom, shi kenan ni ba ni da sa'a a rayuwata. Kanta Mom ta ɗago tana faɗin, kamar ya fa, ki yi min bayani ban gane ba. Ta ce, Dad ya zaɓa min miji a karo na biyu, shikenan ni ba zan taɓa auren farin cikin ruhina ba. Shiru Mami ta tana kallon ta don bata ta bata tausayi matuƙa. A hankali Mom ta ce, to amma yana da kyau ki dinga kaiwa Allah kukanki, ba wai ki zauna kina kuka ba, ki yi haƙuri, kada ki sake bijirewa maganar shi. Na ji Mom, na haƙura, amma matsalar Mom ban san wanda Dad zai zaɓa min ba. Mom, ko kin san shi ki faɗa min please. Mommy, dan Allah waye shi? Ajiyar zuciya Momi ta sauke dan da gani Dad bai faɗa mata Bilal za ta aura ba. Momi, dan kin san shi ki faɗa min ko zuciyata za ta yi sanyi. Fatima, ni ma ban san shi ba, amma me za ki damu kanki, kin tabbatar Alhaji ba zai yi miki zaɓin tumin dare ba. Ta ce, Momi kenan. Fatima ta faɗa a hankali ta zame jikinta ta kwanta a kafar Mom. Hannu Mom ta sa ta dinga bubbuga mata bayanta. Dad ya ce, na faɗa maka gobe idan Allah ya kai mu an tashi sallah za a ɗaura auren ku da Fatima. Yanda Faruk ke magana kowa ya gan shi ya san daurewa kawai yake. A hankali Bilal ya ce, to haka da sauri gashi komi ban siya ba, ko inda za a ji aji ta ma ban gyara ba, dan ban ɗauka Dad ya amince ba. A tunanina ma ya manta da maganar. Ajiyar zuciya Faruk ya sauke, limshe idanunsa ya ce, haka Dad yake, sai ya kamar ya manta da abu lokaci ɗaya kuma ya tado shi. Don haka batun komi kada ka damu, na riga dama na kammala komai, dama irin wannan ranar nake jira, hatta kuɗin sadakin ni zan biya maka, wajen zama kuma dama can kayanta na gidana babu abin da aka taɓa, don haka sai ku zauna a can idan ya so, ni zan koma gida da zama, don hakan ma zai fi. Ya ce, amma Faruk baka gudun abin magana, a ce na aure matar da ka saka sannan na koma gidanka na tare, gaskiya hakan ba zai yiwu ba. Ido Faruk ya buɗe ya ɗan limshe su ya wani ɗan juya su kamar irin yana jin barci ya ce, Bilal, ka manta da maganar mutane kawai, kawai ka yi abin da ka sa a gaba. Ya ce, to shi kenan zan yi. Yau Dad ya ce idan kana da lokaci ka zo mu same shi a gida, don haka mu je ko? Ok, Bilal ya faɗa yana tashi, Faruk kuma ya ɗauki kiɗin motarsa. Fatima ɗakinta ta koma kawai ta ci gaba da kuka mai cin rai, wayoyinta ta kashe gabaki ɗaya saboda ta san Musaddiq zai kira ta, kuma idan ya kira ta me za ta faɗa mishi? Ta ce za a sake mata auren dole. Ta ƙara cin amanarsa a karo na biyu, ina ba za ta iya ba, shi yasa kawai ta kashe su ta ci gaba da aikin kukanta.
Washe gari kamar yadda Dad ya faɗa za a ɗaura aurenta da Bilal, haka kuwa ta faru domin kuwa ƙa'idar Dad baya magana biyu. Abin da ya ba mutane mamaki shine ɗaurin aurenta da Bilal saboda ba duka mutane ne suka san sun rabu da Faruk ba. Nan fa mutane suka fara ɗauka maybe auren kisan wuta ne za ta yi. Tunda ta ya za ta auri abokinsa idan ba wata manufa ba. Hatta su Momin Hafsat ba san abin da ake ba, kansu ya ɗaure dan ba su taɓa sanin labarin ba. Nan fa hankalinsu ya sake tashi don su a tunaninsu Dad ne ya haɗa auren kisan wuta don ta fito ta sake koma gidan Faruk. Ita kan Fatima na ɗakin mom tana mata nasiha mai shiga jiki, ita da Fenda Ummi. Don haka har yanzu bata san da wanda Dad ya ɗaura auren ba. Kamar yadda aka yi na farko haka na yanzu ma shi da kansa ya ɗauke ta ya kai ta gidanta. Amma abin da ya fi bata mamaki ganinta a gidan da ta bari na da. To ta yaya haka ta faru? Ko san da Dad ke Faruk ne ya sa har yake shirin saɓa wa Ubangijinsu. Nan fa Fatima ta shiga tunani iri-iri. Dad ya kula da haka amma bai yi mata magana ba. Sallamar Faruk da Bilal ya sa ta yi saurin ɗago kanta tana kallon su. Sai da suka zauna bayan sun gaisa Dad ya ce Fatima. A hankali ta ɗago kai ta kalle shi ta amsa cikin sanyin murya na'am Dad. To Fatima yau ma gashi Allah ya kawo mu na kawo ki gidanki a karo na biyu. Na san za ki yi mamaki sosai akan kawo ki tsohon gidanki da kika bari, to ba abin mamaki ba ne, haka Allah ke ikonsa. Gidan dai naki ne aka sake maido ki cikinsa sai dai miji ya bambanta. Fatima yau ga ki kin zama matar Bilal. Cikin tashin hankali ta ce what Bilal kuma? Ta faɗa da ƙarfi. Na shiga uku Dad, ni dai sanin da na yi mahaifina mai ilimi duk wani abu da ya danganci saɓawa Allah yana nesa da shi. O ya Rabbi, sai gashi yau da hannunsa yana so ya kai kansa wuta. An haɗa baki da shi za a yi auren kisan wuta wa yau kaina. Kallonta suka dinga yi babu wanda ya tsayar da ita har sai da ta tsaya kafin Dad ya sauke doguwar ajiyar zuciya ya ce, To na ji daɗi da kika yi min shaidar ni mai ilimi ne ba jahili ba. Tabbas ni mai ilimi ne kuma ba zan taɓa abin da zai saɓa wa mahalicci ba. Fatima wannan auren naki da Bilal aure ne na har abada ba auren kisan wuta ba. Na zaba miki Bilal ne don ganin dacewar haka. Bilal yaron kirki ne kamar yadda Faruk yake don Allah Fatima. Wannan lokacin kada ki ƙara ba mu kunya. Na roƙe ki yi da sunan Allah Fatima. Ta ce na ji Dad insha Allah wannan karan ba zan ba ku kunya ba. Ya ce wa Allah ya yi muku albarka ga baki ɗaya. Amin suka ce. Faruk da ya bai ce komai ba sai kallonta kawai da yake. Bayan Dad ya gama musu duk wata nasiha da zai yi musu, ya sallama zai tafi. Faruk ya tashi zai bi shi, Bilal ma har ya tashi. Faruk ya ce ya koma ya zauna. Suna fita Fatima ta juya da sauri ta kalli Bilal, gani ta yi shi ma ita yake kallo. Murmushin takaici ta saki ta ce, yanzu yaya Bilal bai ci a ce ka ɗauki darasi ba a wajen abokinka, ka duba fa duk yadda muke da shi amma bai sa na ƙi masa rashin mutunci ba, ya kamata ka tuna da wannan. Ya Bilal yanzu ya za ka yi a lokacin da aka raba ka da wani ɓangare na jikinka? Ya za a yi a ce kana da budurwa kun shaƙu kuna soyayya lokaci ɗaya a raba ku bayan ka riga da kun yi alƙawarin aure? Tabbas babu daɗi. To amma ki sani ni da Faruk akwai bambanci. Domin kuwa kamar yadda kike da wanda kike so, haka ni ma ina da wadda nake so na aura. Kana nufin yaya Faruk kenan ya tilasta maka aure na? Ta katse shi da sauri don shiru yayi yana tunanin amsar da zai bata don baya so ta kuma riƙe Faruk a ranta. Magana nake maka yaya Bilal ka yi shiru. Sai da ya sauke numfashi kafin ya ɗan ɗago daga kwancen da yake kan kujera ya ce, Fatima babu ruwan Faruk a cikin maganar aurenmu kamar yadda kika ji ta a sama, haka shi ma ya ji. To yanzu kana nufin ka amince ka aure ni kuma zuciyarka ta amince maka mu yi zaman ma'aurata? To wannan ke ban sani ba domin kuwa ban taɓa sakawa a raina za ki zama matata ba.
Murmushi Fatima ta ɗan saki don jin ya ce har yanzu a zuciyar shi bata amince da ita ba. Na ji daɗi da kai ma zuciyarka bata amince da ni ba, kaga rabuwar mu ba za ta yi wahala ba. Ya ce ko? Ta ce eh. Ya ce na fuskanta, amma ina so zaman da za mu yi da ke da irin zaman da kuka yi ba irin zaman da kuka yi da Faruk ba ne. Ina so mu zauna da ke tamkar 'yan uwan juna ba faɗa. Kana nufin zaman mata da miji? Ya ce no, ba haka nake nufi ba, zama za mu yi da ke tamkar yaya da ƙanwa, kin gane. Na ji, zan amince amma da sharaɗi guda ɗaya. Ce na jinki. Ina so ka yi min alƙawari duk ranar da na buƙaci takardar sakina a ranar za ka bani, kuma babu wani tambaya, za ka amince. Kai Bilal ya ɗaga mata alamar amincewa. But na manta da magana ɗaya, kada ki manta da tashi da wuri don haɗa girki, kin san bana wasa da cikina. Ta ce a'a, ban da girki, ni da ba zaman aure na zo yi ba. To amma kada ki manta yayanki za ki dafa abinci ba mijinki ba. Ta ce shi kenan zan yi. Yauwa matar wucin gadi ko kefa, tashi ki je ɗakin ki, ni ma zan je nawa ɗakin don na gaji sosai. Tashi Fatima ta yi ta nufi ɗakin ta na da, sai dai ta ga an sake mishi kwalliya ya yi mata kyau sosai tunda ta tashi take tafiya. Bilal ya kura mata ido, tafiyar ta kawai yake kallo. Cikin uwa a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari domin jin yadda Fatima da Bilal za su kasance a gida ɗaya. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.